Da ake tuhuma, wato Mahmud Usman, wanda aka fi sani da Abu Bara'a, da Abubakar Abba, wanda aka fi sani da Mahmud Al-Nigeri, na fuskantar zarge-zarge guda 33 da suka haɗa da ta'addanci, garkuwa da mutane da kuma haɗa kai ga masu harkar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Jama'a da dama sun nuna damuwa kan yadda rashin halartar lauyar daga hukumar DSS ya janyo jinkirin shari'ar. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun ce wannan jinkiri na iya rage ƙwarin gwiwar jama'a ga tsarin shari'ar, yayin da masu sharhin kan harkokin tsaro ke fargabar cewa hakan na iya ƙara wa 'yan ta'adda ƙwarin gwiwa. Ga abin da 'yan Najeriya ke cewa kan wannan batu.
Yana da kyau a gurfanar da su a gaban kuliya, kuma a bayyana musu laifukansu duniya ta gani, kuma a yanke musu hukunci domin ya zama darasi ga na gaba. Saboda lamarin ta'addanci ko kuma tsageranci abu ne wanda ya daɗe yana cewa ƙasar nan da ma al'ummar ƙasar nan, har ma da shi tattalin arzikin Najeriya tuwo a ƙwarya.
Ya kamata a ke su kotu a yanke musu hukunci, su san cewa abin da suka yi daidai ne ko ba daidai ba, amma aje su haka din bai yi ba. Sun kace dai doka, su ma hukumar da suke riƙe da su.
A shafukan sada zumunta, mutane da dama sun buƙaci a ɗauki matakin hukunta waɗanda ke jinkirta shari'a ba tare da dalili ba. Mazauna yankunan da rikici ta shafa, musamman a arewa, na fatan ganin hukunta waɗanda ke da hannu adalci cikin gaggawa. Ana sa ran shari'ar za ta ci gaba a ranar 19 ga watan Nuwamba, tare da fatan za a gudanar da ita ba tare da wani jinkiri ba domin tabbatar da gaskiya da adalci ga waɗanda aka ci zarafi. Usaina Yakubu, FBM International.